Wataran akwai wani waliyi ana ce da shi Ɗan Nasiru.
Na'am.
Ɗan Nasiru ne daliya. Tunda mu masu sauraron mu, duniya ke sauraron mu.
Na'am, na'am.
Akwai masu ilimi, akwai kuma wanda ba su da ilimi.
Na'am.
Ba gaskiya ba?
Haka ne, mustawa.
Wanda ba su da ilimin nan ba mu ciya mu bi ta tasu, in mun faɗi ba za su yarda ba. Sai mu faɗi.
Na'am.
Wanda ya yarda yarda, wanda bai yarda ba shikenan kansa.
Na'am.
Wannan murya ita ce ta shehin malami Sheikh Musa Alkahira da Allah ya ma cikawa a yau da sanyin safe. Malam Musa Alkahira ya rasu ne inda ya fama da rashin lafiya na wani ɗan lokaci. Shehin malami da ya taka rawar a zo a gani a jamhuriyar Nijar. Malam Musa Alkahira ya kasance ɗaya daga cikin shefan nan malamai da suka yi ma addini hidima, musamman ɗariƙar Tijjaniya. Ya taka rawar a zo a gani a cikin kafofin yaɗa labarai, musamman na gwamnati da Television National. Cikakken masani na addinin Musulunci da ke muhawara akan abubuwa da dama, musamman da suka jibanci shari'a da dai sauransu. A yau da yamman nan, 'yan uwa da amanan arziki ne suka halarta domin rikansa a gidansa na gaskiya.
Ka gani dai mutane da dama, jama'a ko wanda ma daga interior du pays sun ce za su zowa, daidai Allah bai yi ba haka nan, ko ba gaskiya ba? To an gode, an gode, amma an yi rishi. Sai dai Allah Ubangiji ya haramce shi, Allah Ubangiji ya ce kan daidai kwa, Allah Ubangiji ya sa ya shiga aljanna firdaus.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanmu, shugabanmu, shekhinmu, shekhin addinin Musulunci na ko'ina a duniya, Sheikh Malam Musa Suleiman, Allah ya ƙara mishi rahama, kuma Allah shi ƙara mishi yarda. Duk wani mutum wanda ya san shi, to wanda ya gane shi, in ya san shi, ya san shi bisa aikin Allah da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuma mutum ya ji shi a radio, ya ji shi bisa aikin Allah, bisa aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya gane shi a tele, ya gane shi bisa aikin Allah, bisa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutane irin waɗanga, waɗanda su Allah ya yi musu kirari, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su saboda mi? Saboda su ma sun yarda da Allah. Ba a cewa an yi rashin su, sai dai a ce Allah ya karɓe su zuwa rahama, saboda lillahi ma ata wa lahu ma akhaza. Allah shi ne adda su da kyawunsu da kyakkyawan ɗabi'unsu da amfanin da su kai ma duniya gaba ɗai. Kuma lokacin da Allah ya buƙace su kuma ya kire su zuwa rahama, to kenan shi Allah shi ya yi son su, shi yasa ya karɓe su. Kuma a wata aya ta Alƙur'ani Allah yana cewa wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Waɗanda suka mutu bisa hanya irin wagga ta Allah, hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ba a cewa sun mutu, sai dai suna raye wurin Allah, kuma suna cikin wani irin arziki da wani irin matsayi da wani irin mukami da Allah ya bashi.
Wasani mai wa'azi a cikin kafofin yada labarai da ya jima, musamman yana wayar da kanan al'umma a nan jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe na duniya. Malam Musa Alƙahira ya kasance tsofan ɗalibi a babban jami'an nan da Al-Azhar University ta ƙasar Misira. Ɗaya daga cikin ɗalibai da suka yi ma shefin malamin nan Ibrahim Niasse Kaulaha hidima a shekaru 60 da suka gabata. Jama'a da dama na shehannai da kuma shugabannin ƙungiyoyin siyasa da na fararen hula ne suka halarta zomin musamman. Malam Musa Alkafira ya kasance shehin malami mai cike da ilhama a cikin al'amuran shi na yau da kullum. Alu Muhammad Sani, WTV, Niamey, Jamhuriyar Niger.